Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokacin. Kun dai san aiki na kuma da magana ta akan 'yan uwana mata da suke yawan zuban mana da mutunci anyhow, kuma bai kamata suna mana irin wannan abubuwan ba. Ni mace ce, abin na yawan mun ciwo, saboda haka kwana 2 ma kuka ji ni shiru ban ɓullo ba sai wannan karan. Da fari dai maganan da zan yi, wasu sun san fuskata, wasu kuma ba su sani ba. Wasu kuma sun san fuskata, sunana ne ba su sani ba, amma a hankali za ku ji sunana. Abin da ya yawa yanzu a wannan zamani da muke ciki shine yanda mata suke neman mata, wasu kuma su bi 'yan uwansu, wasu su bi 'yan uwan mijin. Akwai wani story da nake so in ba da, life story, ba wai ƙarya ba. Akwai wani ne da ya aure wata. Sun yi auren soyayya amma bai san tana lesbian ba. Kusan kullum tara mishi ƙawayenta, ƙawayenta, ƙawayenta a cikin gida. Ha'a, shi bai ganewa, sai aka fara kawo mishi gulma, a matarka fa na lesbian. Sai ya ce ina, shi bai yadda ba. Ba za ta iya aikata haka ba. Sai kusan zubin ɗan adam ajizi ne, duk wanda ka yanke mishi ƙauna to yana da rahama. Amma daga baya aka zo aka samu wata 'yar matsa, kuma kun san cewa wani abu, in dai dubun mutum ya cika to ya cika ne. Kuma in dai lokacin ka yayi, kwana 99 na ɓarawo, kwana ɗaya tal na mai kaya. Haka wannan magana take. A cikin wannan caca burcaca ɗin da suka yi ta yi, suka yi ta yi, suka yi ta yi, ku ji abin mamaki, sai Allah ya tona asirinta. Ya ce mata zai yi tafiya, ashe bai tafi ba, so yake kama ta. Ta kira ƙawayenta kamar guda uku, suka zo su taya ta kwana. Suna zuwa suka rufe ƙofa, irin mangariba ya yi, an yi isha, taram aka hau business, sana'a. Abun ban haushi, har da matar ogan shi, uban gidan shi, take bin matar shi suke wannan fitsarar. Tashi ɗaya kwatsam da Allah ya tashi ya tono asirinsu, sai gashi aka koma ana abu bai yi daɗi ba, wannan na abu bai yi daɗi ba, wannan na abu bai yi daɗi ba. A nan gurin wa za a ba wa gaskiya, shi ko ita? Kun san halin ɗan adam, sai haƙuri, mu baka iya wa ɗan adam. Aiko ya kama su gaba ɗaya ɗaki kaf ya fyaɗe kowace 'yar bura uba. Sannan ya rubuta wani takardar ta uku, ya ce yi gidanku ki bar min 'ya'yana. Ya ce okay, that means in sanda na buƙace ki sai ki rinƙa gaya min zancen cewa ke baki buƙata na, waye mutuwa tashi, ko ki ce kin gaji in ƙyale ki zuwa safiya, waye mutuwa ya tashi. That means kin san abin da kike nufi a kaina kenan. Shi kaɗai ta surutun shi. To don Allah don Annabi ina roƙon ku, ku tsayar da gaskiya akan gaskiya. Duk abin da za ku yi, ku tuna Rabbi na kallon ku. In wani bai ganin ku, Allah na kallon ku. Ku haƙa ƙasa, ku shige can ƙarƙashi ƙarƙashin ƙasa, ku rufo ƙasa kanku. Rabbi na kallon ku. In ba ku ji tsoron shi ba, wa za ku ji tsoro? To gidan duniya ko da za ka ji tsoron wani, kar ka sake ka ji tsoron wani ƙaton banza face Rabbi da ya halicce ka. Mata, mata ina kiran ku. Mata ina kiran ku. Ku ji ni, ku ƙara saurara ta. Ni dai ina gaya muku wannan magana ne akan abu ɗaya, saboda zagin da ake mana mu mata yana mun ciwo a raina. Ba ƙaramin ciwo ba, amma wasu kwata-kwata ba sa kallon haka. Duk macen da kuka ta fito ta yi magana a kafafen yaɗa labarai, ina ne ina ne, YouTube channel waye mutuwa ya tashi, to ku san in dai ta magana akan abu, to ku tabbatar da cewa ya ɓata mata ranta ne. Kamar yadda ni ma ya ɓata min rai. Na san wasu na yi, wasu ba sa yi. To amma ba na iya cewa wancan na yi ko wancan bai, amma don Allah roƙonku nake, don Allah kowacce ta san hannunta. In ma kina yi, Addu'a ta gare ki, Allah ya shirya ki, ya sa ki gane. Saboda mutum don abin da yake addu'a ya kamata ku yi mai, saboda shirya na Ubangiji ne. Ba wanda ya isa ya shirya bawa face Rabbi, kuma in lokaci yayi yayi ne. Ma'asalam. Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci. Yau shirinmu kuma ta ƙara wurgo mu ne akan samari da suke bin wancan su bi wancan. Wato in ji Bature ne ko me ya ce ayu. Duk mutumin da aka ce mishi ya zama ayu, to kusan cewa that means ya kawo gangaren tashi kenan. Neman mata ba shi da wani kyau balantane fa'ida a ciki. In ka ga wancan ka bi ta, wancan ka bi ta, wancan ka bi ta, duk wacce ka bi ka ce sai ka lasa. Ka san wata me za ka lasa? Ka je ka laso wa kanka ɗan bado? Ƙarshe ƙarshe sai dai ka ji yau tun kana shan magani wata sai dai ka ji checking out. Kayan ka biza, ka yi tafiyar da ba dawowa. Duk mutumin da kaga ya yanka biza ai ya san inda zai je. To ni shawara ne samari gare ku da 'yan mata. Duk namijin da ya biyo ku yanzu, tunda ba a gane na ƙwarai ba a gane na banza, ku tsaya ku kalle shi daga sama har ƙasa, ko ku kalle ta daga sama har ƙasa, ko aure za ka nema. Ka gane wace irin mace kake bi ko wani abu. Shawara nake ba ku, ba wani abu ba. Idan kuka yi haka za ku ga fa'idar haka da riban yin hakan a rayuwarku. Wallahi tallahi sai kun ce gaskiya na gaya muku ba ƙarya ba. Kuma rayuwar yanzu sai a hankali, ya fara kawowa gangara. Duk macen da ce ga cewa yau ba ta wancan ba ta wancan, to ƙarshe kusan tashi aiki ta kusa. Domin ƙarshen ta ko ta kasance da blood cancer ko HIV ko dai wani ciwo dai da yake affecting ɗin mutum a cikin jikin shi. Kun ga ko bariki ba riba aka yi. To ni shawara nake ba ku, ba wai ka ga wai mace ta sha wando iya wando ka ga ka ce baba si uku. Kawai sai ka feci ka bi ta. Irin haka ne wasu suke cin karo da aljanai. Saboda inda za ku je kuna bibiyan matan nan, ba ku san cewa akwai aljanu gurin ko babu ba. Wasu su fito a siffan mace da dole duk jiji da kanka wallahi sai ka tanka mata. Ka koma kana bin tan ta nuna maka kai ƙaramin ɗan iska ne. Fiyam ta murɗa kanka ka samu hanyar fecewa. To da ai haka gwara ka a fara. Duk macen da kaga ta wuce. Wasu wallahi matan da biyu suke sa wando domin su ja hankalinku. Wani zubin duk mutumin da ku ji yau an kashe wance, an yi wance, an yi wance. Kuka duba sai kun samu sa hannun mace. Me yasa hannun mace ta dumu-dumu a ciki? Because of what? Because of shi ma yana da kwaɗayin sha'awar mata. Wallahi ku rage. Ni daman wasu sun sani wasu.